Tabaraka wa ta'ala taruwa don hisabi ranar gobe kiyama ka Allah don ɗaukaka addinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Na kuma shaidawa lallai fiyayyen talikai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzansa ne abun aikowa jin kai ga talikai baki ɗaya. Allah ya ƙara tsira da aminci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da kuma sahabbansa baki ɗaya. ‘Yan uwa musulmi, ga su fassarar huɗubar mu a yau da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala za ta kasance ne akan take kamar haka, wato ƙoƙari wurin daƙile ƙalubalen tattalin arziki da yake shafan al'ummar musulmi a wannan ƙasa tamu. Me wace rawa mutum zai taka a matsayin shi na mutum shi kaɗai da kuma a zamantakewa wato baki ɗaya? Yan uwa musulmi, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya hore mana tsoronsa. Sannan ku zamanto masu ji, ji wanda yake mai amfani. Sannan ku zamanto masu ɗa'a, masu biyayya. Sannan kar ku zamanto masu kasala ko ku zamanto ragwage wurin fuskantar ƙalubalen annobar talauci da ta yi katutu, ta yi kaka gida a wato wannan al'umma tamu. A tashi a tsaya tsayin daka. Lallai lallai, yan uwa musulmi, ba wani ɓoyayyen abu ba ne ga wurin duk wani mai hankali kuma wanda yake mai fahimta, wato halin haɗuwar da al'ummar musulmi ta yi ƙasa warwar dangane da wato abubuwa da suka shafi na wato talauci da mayata da halin ƙanakayi. Wannan ba abu ne wanda yake wato ɓoyayye ba. Lallai lallai talauci, wannan annoba, wannan cuta, wannan wato masifa wacce take mai kisa, bal wacce take mummunar maƙauciya, ko kuma wannan masifa mummunar maƙauciya ce ga kafirci. Allah ya tsare ni da ku gabarinsa kuma ya yaye mana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare mu. Yan uwa musulmi, ma'aikin tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kasance cikin dawwamammen neman tsari gabarin wannan bala'i na cutar wato talauci, wannan cuta mai ƙasƙantarwa, mai gigitarwa, mai lalatawa, mai wato kada mutum warwas. Annabi yana neman tsari gabarin sharrin talauci alaihi salatu wassalam a bayan kowace sallah ta farilla. Kowace sallah ta farilla, Annabi in ya idar da sallah, a cikin zikirorin da yake yi daga ciki yakan yi addu'a: Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga sharrin, ka tsare ni daga kafirci da talauci da kuma azabar kabari. Ka dubi inda Annabi ya nuna bala'in talauci kusa yake da bala'in kafirci, Allah tsare mu, da kuma cewa ka tsare ni daga azabar kabari. A cikin wata addu'ar yakan ce: Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga talauci da kuma wato ƙarancin abin hannu na biyan buƙata, ka kuma tsare ni da ƙasƙanci da wulaƙanci, da kuma ka tsare ni daga mugun halin mugaye, ka tsare ni kar in zamanto mai zaluntar wasu, ni ma kuma ka tsare ni ya Allah akan wato kada a zalunce ni. Bal daga cikin wasu addu'o'in da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Ce Allah, ina roƙonka ka tsare ni daga sharrin fitinar talauci. Allah ka tsare ni daga sharrin fitinar talauci. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, ya kuma yaye mana, ya kuma kare mu. Daga cikin fitintunun wato talauci, wato talauci yakan sa mutum ya wulaƙanta cikin mutane, ko da mutumin kirki ne sai ya wulaƙanta. Kai wani lokaci abin da ya fi takaici ba shine har wurin iyalinsa sai ya wulaƙanta, matarsa ta zamanto tana wulaƙanta shi, ba ta ganin mutuncinsa, bal har 'ya'yan mutum ma wai saboda talauci kuma sai su riƙa raina shi. Allah tsare. In talauci ya kai talauci, sai ga mutum kamar ma ya zautu, kamar ya zautu, kuma zai ga bai da wato wani ra'ayi wanda yake mai ƙarfi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mu daga sharrinsa ya kuma kare mu. Don haka ne Abu Ayyub as-Sakhtiyani ne daga cikin malamai magabata da yake ba da shawara, yake cewa ka wadatu ta hanyar neman halal ko kuma ka mutu. Ka wadatu gabarin abin hannun mutane ta wace hanya? Kai ma ka shiga fagen kasuwanci, saye da sayarwa, sana'a, kai ma wato ka zage dantse, kai himma. Ai kowa gatansa Allah, so a kai ma ka samu, in kai in kuma ba kai ba to ko ka mutu. Ma'ana mutuwar mutunci, mutuwar martaba, duk wani abu na alkhairi da ya kamata sai ka ga ya zo wato ya wuce. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare mu da fitinar talauci. Yan wa musulmi, lallai lallai wace rawa ce mutum zai taka a matsayin shi mutum shi kansa? Lallai akwai muhimman abubuwa wato guda uku. Ya zamanto yana da zuciya, yana da ruhi na ka da wato ya zamanto yana da ruhi na kasuwanci ko saye da sayarwa ko aiki, kar ya dai zauna haka zaman kashe wando. Kar mutum ya yadda ya zamanto yana da wannan ruhin a cikin zuciyarsa. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Na biyu, ya kuma koyi sana'a, koya wanda yake ingantacce, ya yi koyo, koyo kuma wanda yake ingantacce, domin kuma sai an koya, ba wai da ka ba ne kaɗai. Ka tashi ka nema, ka yi himma, kai ma ka yi ta gwagwarmaya, ka shiga ka fita, don me? Don ƙoƙarin kai ba ka samu ka wato dace. Ka ji biyu kenan. Na uku, sai kuma ka lizinci kasuwa, ka lizinci sana'a, ka lizinci aiki ɗin, don wato ka gane inda an ce Annabi Muhammadu ya yi sana'a sallallahu alaihi wasallam, babu wani mutum da zai ce ba zai yi sana'a ba. Annabi ya yi alaihi salatu wassalam, ya ƙarfafa sahabbansa a kan su yi alaihi salatu wassalam, bal dukkansu daga Abubakar da Umar da Uthman da Ali duk sun yi. Sai na Abubakar, ko kun san ai babban ɗan kasuwa ne ƙwarai da gaske. Kun san Sayyidina Uthman babban ɗan kasuwa ne, kowa ya san wannan. Har Sayyidina Ali yake cewa ni bai da al'amarin yake, in na sa riga ma ta yau mutum kyau, in ya bani riba akan yadda na sai in cire mi sai in ɗinka wata. Wannan Sayyidina Ali kenan radiyallahu anhu. To saboda haka harkar kasuwa, kasuwanci don tsare mutunci da kare kai, wannan al'amari ne da yake da muhimmanci ƙwarai da gaske gaske. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wato taimake mu. Ɗaya daga cikin manya-manyan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama mai girman daraja, wanda yake wato attajiri mawadaci, kuma yana ɗaya daga cikin sahabbai 10 da aka yi musu bishara da aljanna, Abdurrahman ibn Aufin, Da aka yi hijira aka zo Madina ba komai, abin da ya ce kawai ku nuna mun kasuwar Madina, abin da ya faɗi kenan. Irinsu ba kai sai kai su tilawan Alkur'ani ba ko zikiri ko addu'a ba, amma ya tashi ya zo daga Makka lokacin hijira yana talaka, amma ba daɗe ba sai da ya zamanto ɗaya daga cikin manya-manyan hamshakan mawadatan garin wato Madina, saboda zuciya da kuma faɗi tashi. Dama haka al'amarin yake, mu tashi, mu tashi, Allah Tabaraka wa ta'ala sai wato ya taimake mu. Kamar can da muke faɗi cewa talauci kamar cuta ne, Allah ya tsare mu. Kamar da muka faɗi can, har yanzu daga cikin magabata wani yana cewa ka lizimci kasuwa, lizimci kasuwa, domin me? Domin wadata tana daga cikin lafiya. Wadata na daga cikin lafiya. Shi yasa kana zaune in dai ba kuɗi a jihunka sai ka riƙa jin wani kamar baka da lafiya ko baka ba, kanka kamar ciwo ko wa in mutum kamar sai da Allah ka ni ban ma san abin da ke damuna ba da yana ne. In akwai sai ka ji komai ka zauna lafiya. To wannan shi ne. Dan ka ko gida ka shiga ba komai, ba kayan ci, ba wane ne, kana wane ne, kana wane ne, da ka shiga gidan sai ga mutum sai ya murda fuska, ko ba da yaro ya magana sai wanka mishi bari da matan ta sai ya zage wa. Amma da zai shigo kuɗin akwai kuɗi babu damuwa, ce baba za mu sai kaza, sai ce gashi. To Allah ya tsare mu, talauci masifa ne. Ɗan wa musulmi, shi talauci ba addinin ma ba zai yi ba. Dan talauci ya talauci ma wani sai ga masallaci sai ya raka 20 ma wai sai ya sallah azhar bai ma iya gama ma ya ce shi bai san ma raka nawa ba. Duk ba. Allah ya tsare mu da shi. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wani malamin mu yana waƙe shi yana cewa talauci mutum ne baki mai gizo, in wato in ya kama yaro yakan tan. To amma mu yanzu mun lalace kamar na al'ummar mu, wai yaro sai dai ya zauna, kai ne ka zama, kai ka haife shi kuma kai ne bawon shi. Wani ko unguwa ce ruwan ma da ake ɗebowa sai dai ka ɗebo mishi shi yana kwanci. Saboda haka sai su tashi, duk kuma wannan an kashe musu ruhi, an lalata su, sun su kurkuce, sun lalace. To a zamantakewar mu sai an koye wannan. Ka gaya mun, an ce in talauci ya kai ya kawo, addinin ma gagara yake. To yanzu akwai talauci, kaga wasu daga cikin shika-shikan musulunci ma an sayar maka ba da zaka sai daga wasu na yi. Ko ma haka ba? Zakka akwai, zuwa aikin hajji akwai. Yanzu kana ganin ana ta cewa je aikin hajji tun a yi ta khutba mai ta faɗi tun yana 200,000, yau gashi yana wurin miliyan 1.5, ko ba haka ba? Kusan miliyan 1.5. Ƙaramar kujera ma ta ɗora akan miliyan, ko ba haka ba? Balle kuma, to saboda haka al'amuran suke sai an tashi dole dole mai zuciya da aka lalle kimsawa yara ruhi na wato tijara yana da matuƙar muhimmanci, sa su kuma su shiga kuma su ma wato su luzunci ita kasuwa ɗin yana da matuƙar muhimmanci. Yan uwa musulmi, wato Allah ya tsare mu da kasancewa taron tsintsiya ba shara. Yanzu kaga an zo cikin wato zamantakewa ko dangi ko iyali, a ce buƙatar da bai wuce wani saurayi a ciki ba, duk a kara da dangi a bai gagara. Allah ya tsare. Ga ko an ɗan kwanta asibiti, kullum wai sai an zo an rage murya. Kuɗin asibitin wanda ya kamata inda ana irin wato wannan ruhin na da ne, ba ma za a ji magana wani yaro daga cikin masu cikin dangi sai ya biya. Amma yanzu a taɓa wannan, a tuntuɓi wannan, a bai gagara, a zo masallacin ma abin ya gagara, kowa yana ta kansa. To saka mu tashi, mu tashi, mu farka, mu yi himma, mu kuma fita. Kai barin gaya muku, Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin Alƙur'ani ba ya ambata mana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa kafirai ma suke aibata Annabi Muhammad, suke cewa ko wannan wani irin manzo ne, yana cin abinci kuma yana zuwa kasuwa, dan me yasa? To shi ne can inda Allah ya mai musu da martani ya ce to ba mu aiko wani wato kafin zuwan ka bayan Annabi Muhammad.
Daga cikin manzannin nan ko annabawa face suna cin abinci kuma suna zuwa kasuwa. Daga cikinsu akwai kafinta, daga cikinsu akwai masaki wanda ya iya riguna, gasu nan dai nau'i iri-iri. Saboda haka mu tsare mutuncin kawunanmu da samun yin sana'a. Allah ya kawo mana sauƙi. Duk in akwai dagewa akan sana'an nan, ai da ba wannan irin ka ga dubun dubatan mutane sai bara. To amma dama in talauci yawa kuma zuciya ta mutu, to inda za a shiga kenan a tashi. Kuma in Allah da mai nema yana tare da samu, in Allah ya yarda, duk wanda ya ƙoƙari wata rana kuma zai samu. Allah ya yaye mana masifa, Allah ya yaye mana bala'i, Allah ya yaye mana masifar talauci da mayata da rashi. Allah ya raba mu da babu, Allah ya raba mu da babu. Allah ya yi mana tagomashi da wato arziki na alkhairi wanda za mu biya bukatun kanmu da na iyalanmu, mai aiki na alkhairi da shi. Duk damuwar ciki damu Allah ya yi mana. Allah ya cika hannayenmu da arzikinsa, ya kare mu da kariyarsa, ya tsare mu da tsaronsa, ya yi mana albarka, ya wa zuriyarmu albarka da iyalanmu albarka, ya kuma sa mu wanye da duniya lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.